Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. So kamar yadda muka fidda samfuri, za mu je kai tsaye ga yadda ake editing na irin wannan hoto a Lightroom. So na farko za mu je gallery na kan wayar mu domin mu selecting hoton da muke so mu yi aiki da shi kamar yadda muka yi wancan. So wannan shine hoton da muka yi editing. Daga nan zan taɓa wannan alama na share wanda zai bani option da zan iya tura wannan hoton. So zan aika shi zuwa wato Lightroom kamar yadda muke gani. Idan ya kasance baka da Lightroom, to kana iya zuwa Play Store kai searching Lightroom, za ka same shi, sai ka ɗauko shi akan wayanka. So bayan ka sa wannan hoto a Lightroom, sai ka je ka buɗe shi Lightroom ɗin na kan wayanka. Za ka ga dukkan irin ayyuka ko kuma hotunan da suke kan wayanka, ko kuma hotunan da kai editing a Lightroom ɗin kamar yadda yake a nan. Daga nan zan taɓa all photo, wanda shine zai bani option daga wannan hoton. Zan yi selecting wannan hoton wanda shine zan yi editing ko kuma muka fidda samfurin mun yi editing ɗinsa. So bayan na yi selecting na wannan hoton, daga ƙasan nan akwai wayannan abubuwa wanda su ne suke za su ba mu dama wajen yin editing na hotonmu har mu wato mu canza launinsa ko mu canza fasalinsa. So abu na farko da za mu fara lura shine ana akwai selective, akwai healing, akwai cropping, akwai preset, akwai auto, akwai light, akwai color. So na farko dukkanin su wayannan suna da ayyuka nasu na kansu. Saboda haka yanzu za mu je mu kai tsaye ga gabatar da yadda ake editing na wannan hoton. Alabashi tun da muna da playlist na wannan, za mu ci gaba da gabatar da tutorial yadda za mu na ɗauka jifa-jifa har mu kai ga ƙarshen yadda ake aiki da dukkan wannan abubuwa. So zan taɓa light, wanda in ka taɓa light shine zai baka option. A ƙarƙashin sa zaka ga akwai setting, ga su kamar yadda muke gani a nan wajen. Akwai export, akwai contrast, akwai highlight, akwai shadow, akwai white, akwai black. So na farko idan muna so mu editing na hoto, akwai abubuwan da ya kamata mu fara sani, shine akwai nambobi da ake aiki da su. For example, a nan majorityn hotunan da za mu yi aiki da su, za mu yi selecting na highlight kamar yadda yake a nan. Za mu mai da shi zuwa wato ƙarshe kamar yadda muke gani a nan wajen. Ku lura da jikin hoton, zan yi amfani da wannan Lightroom ɗin wanda shine zai ba ku dama ku fahimci me aikinsa. Idan mun lura sosai za mu ga hoton ya yi haske ta haka. So idan na jawo shi, sorry, so idan na jawo shi haka za mu ga ya ɗan yi duhu ba kamar yadda yake ba, kuma lura. So wannan ɗaya daga cikin aikinsa kenan. Ayyukan sukan faruwa ne za mu gan su kaman ba sa yiwuwa. Wato kana yin abun kamar yanzu misali daga nan wajen in na zo na ƙure haskensa, za mu ga hasken ya ɗan ƙaru kaɗan. Sannan idan na rage za mu ga hasken ya ragu kaɗan. To wannan kaɗan kaɗan ɗin da ake ragewa ta haka ne bayan ka kammala za ka ga hoton ya canza fasali. So wannan kenan. Bayan mun kammala wannan, za mu zo daga nan za mu selecting shadow. Shadow zan mai da shi wannan, kun ga na mai da shi minus 100. So shadow zan mai da shi minus 50. Sorry, zan mai da shi minus 50. Daga saman screen in mun lura za mu ga akwai yanda abin yake tafiya. So zan bar shi a minus 50. So daga nan akwai white. White ma kuma zan yi minus ɗin shi, zan mai da shi minus 30. Sorry, 30. So bayan na kammala daga nan black ɗin nan, so black na ga dama zan iya samun mara haske ya je shi kaman 10. Yawwa. To ina iya barin shi a 10 kamar yadda muke gani. So ya je 13. So dai duk lafiya lau ne. So bayan mun kammala da wannan, daga nan zan zo ne akwai export ɗin nan, zan ɗan taɓa shi kaɗan. Export ba a cika taɓa shi da yawa ba. Kamar yadda muka canza wannan highlight muka kai shi 100, wannan kuma sai dai mu kai shi 0 point wani abu. Kun ga still dai hoton yayi duhu. So wannan zai ba mu option ko kuma zai ba mu damar da za mu daɗa duhun hoto da kuma tsarin kyawunsa. So bari ku ga, wannan shine asalin yadda hoton yake na asali, wannan kuma shine wanda muka yi editing na yanzu. So bayan mun kammala da wannan line na light daga ƙasan nan, so za mu ɗan ja kaɗan, za mu zo kan color. Wannan color shine wajen da zai ba mu option da za mu canza kalallukan hoto. Misali, tunan mun riga da mun rage haskensa, mun mai da shi ya ɗan yi duhu, ya ɗan yi coloring. So yanzu kuma nan zai ba mu option da za mu yi editing nasa, ko kuma zai ba mu damar da za mu yi editing mu canza yanayin hoton. To wato zai ba mu dama mu canza temperature, tina, abubuwan suna da yawa da gaskiya. Gashi a nan wajen kamar yadda muke gani, vibrance, akwai saturation. So dukkan waɗannan za su taimaka wa hoton wajen canza launuka da wasu abubuwa makamantan wannan. Sai mu nutsu sosai domin mu ga yadda ake yi. So daga nan wajen kun ga in na ƙara, in na plus ɗin shi, temperature ɗin shi, ku duba saman screen za ku ga temperature ɗin shi yana 19, wanda za ku ga hoton ya ɗan yi ja. So haka idan ina so zan iya mai da shi minus, I mean zan iya mai da shi plus, wancan yana mazaunin minus ne.
Kamar da muke gani. So in na baya da shi haka, shine zai zama minus. Kun ga yana minus 3 yanzu. So zan iya barin shi haka. So in na zo tint ɗin nan, shi ma ina da option da zan iya canja shi. Misali, zan iya kai shi plus 10 ko kuma in kai shi minus wani abu, duk ya danganta. So bayan mun kammala da wannan guda biyu variants nan, wayannan su kuma za su baka damar da zaka canja hoton ko tsarin sa ya zama black and white. Less kaga gaba ɗaya complete na mai da hoton ya zama wani siffa na daban, wanda zan iya barin shi haka ne saving, wanda fashion ne. Misali, na ɗauko hotuna ne editing, za ga kalan nashi ba asalin black and white ba ne ba. In an baka waya an ce kai editing nashi, zai baka wahala. So wannan zan iya barin shi haka, sannan zan iya mai da shi ko kuma ne adding ko na sa plus ko wani abu makamancin wani, ko in bar shi a yanda yake haka. Wannan shi ma zai ba da matuƙar, wato zai canza tsarin hoton, ya matuƙar burge ka yadda muke gani. So daga nan dai gashi mun shigar da wa'annan canjinan. Daga nan wannan tint mun sa minus 3, wannan tint mun sa minus 9, wannan vibrance mun sa minus 1, sai wannan saturation mun sa minus 11. So saturation din bari mu mai da shi minus 6. Zan iya ma yin plus ɗin shi ko kuma mai da shi plus 1 ko 0, duk da ya danganta. So domin tabbatar da irin aikin da muka yi, za mu danna wannan kan haka. Za ku ga hoton ya yi haske sosai, wanda wannan shine asalin hoton kafin mu yi editing ɗin shi. So in mun sake shi, wannan shine editing da muka yi na hoton. So bayan mun kammala da editing, in muna da sha'awar mu saving ɗin shi akan wayar, muna zuwa nan wajen mu taɓa wannan abin. A nan akwai save to device. Wannan mun taɓa save to device shine zai ba mu damar da za mu saving ɗinsa akan wayar mu. So wannan shine hanyar da ake bi wajen ire-iren wannan editing. Alabashi za mu ci gaba da gabatar da tutorial. In akwai abin da ba a fahimta ba, akan iya tambayar mu a wajen comment box. Insha Allah muna da amsa, za mu amsa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Tech a kowane lokaci.